فالواسق بفضل كريم يوم تبلى الحقائق. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى. أصلي لسانا أذكر الله تاليا وما سم شيء إن تبصر ذلك.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى.
تغمد بفضل الله da su an muƙasiran fatun ƙizuhu daƙat alaihi dawariku. Alaihi salatullahi summa salamu salatan turakina ila zikir wal hubbi. Fa kam daqa sublal abd bil karɓi wal asa wa wafa wa iz wafa kazalal madaiku. Alaihi salatullahi summa salamu salatan turakina ila zikri
والحب.
لحبك يدوني دوائي أديدة جمال وإحسان ودبق موافق. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترجينا إلى الذكر والهب. شجاعات نفس ثم أزم وإفة وهلم وجود ها رفيه الدوارق. عليه صلاة الله سلام صلاة تركينا إلى الذكر والهب.
ثم
وعقل وزود ثم حزم وحكمة وصبر متى ساق البليات كالق. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترجينا إلى الذكر والهب. وآيات صدق با نجهرا بأنها من الله كل الأمر راقا ورائق. عليه صلاة الله سلام صلاة ترجينا إلى الذكر والهب.
ثم
إذا أنت الذي قد جئت بصدق صادقا فإنك مصدوق وإنك صادق. عليه صلاة الله ثم سلامه
صلاة ترقينا
إلى الذكر والهب. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهب. عليه
صلاة الله
ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهب. عليك صلاة الله ثم سلامه فبرها مجد عاشق في كرامك. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تراكيوا إلى الذكر والهب. أتعرف من أوى وحقا محمدا نبي لكل الأنبياء وسابق. عليه صلاة الله سلامه صلاة تراجينا إلى الذكر والهدى.
ثم
أتعرفه ذاك شفيع وإنه لواء حمد في الكفي هو الكل رامق. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترجينا الذكر والهب. أتعرف دها من يليذ به قوي أبي البشر العالي فبرها ملاهق عليه صلاة الله سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهب.
ثم
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهب.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهب.
ونوح وموسى ثم عيسى وكلهم يرى أن هذا بشفاعة لاحق. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهب. To jama'a, ga fassara a gurguje abin da ya samu, ko da ba mu gama ta jika ba. Da farko ya ce bisa wumi wa hajji lam asik falwawasiqu bi fadali kharimin yawma tublal haqa'iq. Wannan ya fara magana ne da masu cewa Inyas Allah, masu kin sallah, masu yin azumi, su ce Inyas zai musu komai. To kan ya mutu sai ya tambari ya bari. Ga daga cikin abin da ya faɗa, ya ce bisa wumi wa hajji lam asik, ni kaina in ji Shehu Ibrahim Inyass ya ce da azumina da aikin haji na da ibadojin da nake bai sa na sakankance ba. Wai in dinga ganin cewa ni na tafi aljanna ko ko ni na sha, ya ce bai sa na sakankance ba. Falwawasiqu, abun riko, bi fadalil karimi, mutum ya nemi falalan Annabi Muhammadu. Kaji fa sai Inyas masu riƙe suna cewa sun daina sallah, sun daina azumi, sun daina kaza. Kaji shi saƙon da ya bari, ya ce abun riko mutum ya riƙe Annabi Muhammadu, ba wai ya riƙe shehi ba, a ya riƙe Annabi Muhammadu shine gaske. Duk wani waliyin da ya gan shi a duniya zaka iya cewa baka haka bi shi ba, ba wanda zai ce ma wani abu. In ka zo ka ce masa a ga hutan Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu anhu, sai wani ce a ban yarda da shi ba, sai ka ce maka kafiri. Amma aka ce masa ga Annabi ya ce bai yarda da shi ba fa. To shi yasa ya ce ni ma na abin riko shine Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wace rana? Yawma tubulal haqa'iq, ranar da ake bayyana haƙiƙoƙi. Wace rana kenan? Yawma tubulas sara'iq fama lahum min quwwatin wala nasir. Allah ya ce ranar da za a bayyana sirrika na duk abin da aka yi a ɓoye. Ubangiji ya ce a wannan rana ba mai ƙarfi, babu wani wanda kuma zai zo ya ci a sake ka yi amfani da ƙarfi. To Shehu Ibrahim ya yi mutane kashedi a nan wurin, wanda ya kiyaye ya kiyaye, wanda ya ga zai ci gaba dai shi ya riga ya ba da. Ya ce usalli tisalan, ko sallar da kuka ga ina yi da Shehu Ibrahim ina yi ne don kwatantawa akan koyi da manzon Allah. Uzkurallaha taliyan, kuma ina kwana ina ambatan Allah, amma duka wannan ina yi ne ni ma don neman kusanci. Domin me? Yace wa ma samma shay'un istabassara za'iku, duk sanda ka dandana abu to zaka ji me? Zaka ji dandanan sa. In ka dandana abu mai daci me zaka ji? Idan ka dandana abu mai zaki zaka ji zaki. To duk wanda ya dandana Annabi sallallahu alaihi wasallam zai samu me? Zai samu daɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka shi ma yana yi. Kuma a cikin magana sai ke cewa tagammad bi fadalil abdu su'an muqassir, ya Allah wannan bawa naka Ibrahim ƙarfe shi da falalarka. Su'an muqassiran, shi ba mai aikata mummuna ne kuma mai takaitawa ne. Fatin kizuhu, ya Allah ka tsamar da shi. Shi da kansa fa yake roko, ya ce daqat alaihi dawariqu, hanyoyi sun masa kunci. Yace fa kam daqa subulal abdi bil karɓi wal asa, ya ce ya Rasulullahi so da yawa hanya ta ne wa bawa kunci, damuwa yana damun bawa, amma in ya shiga kuncin nan duk sanda ya tattaro kuncin ya taho gurinka, wa izuwa fa lokacin da ya taho wurinka, wa izuwa fa ka inda har ya same ka, in dai ka tattaro damuwa ka zo wurin Annabi, in dai har ka same shi, to zalal madai kunci ya kare. Kuma shi ba taba zuwa wurinsa da damuwa ba fito ta cikin wannan ba. Saboda me? Saboda kasantuwarsa rahamatan lil alamina.
Yanzu duka in ka kula da mutane, ai tausayi ake nema, rahama, tausayi, tausayi. To shi shine rahamar. Sunan Allah ne Ar-Rahmanu, amma sai ya ɗauka ya bawa annabi Muhammad. Ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina, ban tura ka ba sai dan ka zama rahama ga talikai gaba ɗaya. Duk wani taliki, duk wani alam yana cin rahamar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko a ƙasan ƙasa yake. Yace to lihubbaka yad'uni da wa'i adidatan, ma iya ci gaba ko mu tsaya anan? Yace lihubbika, saboda sanka ya Rasulullahi, abubuwa da dama sun ja ni sanka ya Rasulullahi. Lihubbika yad'uni da wa'i adidatan, abubuwa da dama naka sun ja ni sanka. Shi da abin da kake son wani dan shi, Annabi yana da irinsa. Yace jamalun, in tsantsan kyau kake son mutum dan shi, to Annabi yana da kyau. Shine wanda yake gani ta gaba, yake gani ta baya. In zai kira mutum ba sai ya waiga ba. An za a gyara sahu a masallaci ba sai ya waiga ya ce wane gyara can, gyara can ba. A daga can zai gaya ma wane gyara can, wane tsaya a can. In kyau kake nema, lokacin da Nana Aisha take mamakin yanda wasu mata suka ga Yusuf alaihi salamu suka dinga yanka hannunsu, ta ce wai wannan Yusuf wani irin kyau yake da shi. Da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi mata haka a hannunsa, ya ce kin ga Yusufa. Da ta ga Yusufan da ce ya Rasulullahi, wallahi hannunka ma ya fi Yusufan kyau. To idan kana son mutum dan kyau ne, to Annabi sallallahu alaihi wasallama ba wanda ya kai shi kyau. Domin shine wanda baya tsallaka rami, shine wanda kuda baya hawa jikinsa, shine wanda rana ba ta yi inuwa, shine wanda in ya zo tsallaka rami sai dai ramin ya haɗe ya wuce. To ya ce in dan kyau ne ba wanda ya kai shi. Wa ihsanin, in kuma ihsani ne ba wanda ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallama. Jama'an mun ja wannan diwani ba zai ban mu mi wancan karatu ba. Wa ihsani, in kuma ihsani ne ba wanda ya kai shi, domin shine yake ciniki zinwa arjih. Annabin ya je cinikinsa ya bambanta, duk garin nan ba ga wanda yake, duk sunnan mutum ba ga wanda yake irin cinikin Annabi ba. Saboda shi da je siyan kaya, in ka faɗi kuɗin kayan, kamar yanzu misali in ka zo ka je tambaya nawa ne wannan, ka ce masa naira 10,000, to ya ciro kamar 20,000 a aljihunsa, ya ce to irgi. Kai da kanka zaka irgi kuɗinka, zinwa arji, kai zaka irgi kuɗinka. Kaga magana kokonto babu. In ka irgi kuɗinka, ka irga sun kai, eh sun kai, to dubu misali 10,000 ne, ko ya baka 20,000, ce to ƙara 5,000, saboda ko da bayan na tafi tunaninka zai iya dawa ka sai da su ba daidai ba, ko ka samu wani shot ko wani abu, to gashi nan ka cire, sannan ya karɓi sauran ya wuce. Wa haka duk kuɗin sa yana irin wannan cinikin. To zin wa arji wa ihsani, kyautatawarsa kenan. Sannan wa ɗabaƙun mawafiƙun, da ɗabi'u kyawawa wanda suka dace. Kuna ganin mai zuba mashara kullum zai watso mashara, ran da ya ga bai ga sharar ba sai ce ya ga wannan mutumin kwana biyu baya watso shara, sai aka ce ya kila baya jin daɗi ne, sai ce a to dole mu je mu gaishe shi. Makocinsa ne, ya tafi gidansa ya gaishe shi, bai da lafiya. Mutum yana watso ma shara bai da lafiya, ka tafi gaishe shi. To kyawawan ɗabi'u suna nan daban-daban, amma saboda ba lokaci su za mu bar su a haka. Ya ce shaja'atu nafsin, sannan idan gwarazantaka ne, in ka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam an gama. Shi bai taba yin baya a wurin yaƙi ba, duk inda yake tsaye a nan yake, duk wuta yana gurin. Sun azamun, sannan kuma Annabi mutum ne mai azama, ba irin wanda za a gan shi tashi da ƙyar zama da ƙyar ba. A'a, azama ce da shi, ko tafiya kake da shi sai ka bi shi sauri sauri, kuma shi ba za ka ga kamar yana sauri ba, ba za ka ga yana tafiya kamar yana sauri ba ne, a kai da kake bin nasa. Akwai azama. Kuna ganin lokacin da sahabbai suna za a yi haƙan nan, da aka zo za a yi haƙa na ganuwa a Madina, da suka zo suka tarar da wani dutse irin faɗin nan, sai suka ga to yanzu ya za a yi, sun bubbuga duk wanda ake ganin gwarzo ne ya zo ya dake ta Sayyidina Ali, amma ta ki fashewa. Sai suka koma suka ga ya Rasul manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce ya Rasulullah, an ci karo da fa a wurin hakan. Yace mu tafi. Ana zuwa ya karɓi wani dunduru su a hannun Sayyidina Ali, da ya ɗaga ya daki dutsen nan sai da ya zama garin fulawa. Sahabbai suka ce ka ya Rasulullah, baka taba gwada mana mu'jiza irin wannan bai ce wani ai ba mu'jiza ba ne, ƙarfi na na halitta ne. Da mu'jiza ne ai ba sai an zo gurin ba, daga nan za a ce dutsen ya tashi za a yi aiki.
Yace to wa azamun haka yake, wa iffatun kuma annan mutum ne mai kamewa, ba za ka gan shi irin bazar bazar ɗin nan ba, ko an kawo wani magana ta yaƙi kaga hankali ya tashi ko makamancin wani, a kame yake. Kuma ko a yaƙin ake, duk abin da aka samu zaka same shi tabbas suman yana murmushi, ba za ga hankalinsa ya tashi ba. Wa hilmun, annabi mutum ne mai sanyin hali, ba za ka zo da hayaniya bu ya tashi a da yanda ka zo ya tambaye ka da sanyin hali. Ku ga misali, ku ga matar da ya same ta a makabarta, ta zo tana ta kuka a makabarta, ya ce baiwa Allah, wannan kabar da ke kuka, ta ce ɗanta ne take masa kuka. Yace wannan kuka da kike masa, ki masa addu'a ne, ba kuka yake masa ba. Sai ta kama gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam maganganu, dan ba ɗanka ba ne, kaza kaza kaza. Bai ce mata komai ba. Sai bayan ya tafi sai ake gaya mata wannan da ke gaya maganan shi ne annabin Allah, shi ne wani kaza. Sai hankalinta ya tashi, sai ya taho gida ta same shi, ta ba shi haƙuri, ya ce an ta san da kika yi ma na yafe miki. To wannan sanyin hali nashi, wajudun, sannan kyauta kuma. Kuna ganin kafiri ya ga raƙumi guda 300, yana ganin sai ka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, yanzu wannan abin din naku ne, kafiri ne fa. Sai Annabi ce namu ne, kana so ne? Kaga zai ji abin kaman wasa, mutum ya ga mota ka siyo ta silleliya, ya ce wannan mota da ka ce ta ce kana so ne? Sai Annabi ya ce namu ne, kana so ne? Sai ya amsa kamar da wasa, Annabi ya ce to kora. Yana tashi da ya je garin su, faɗa wa kafirai ce ya gama da mutumin da baya tsoron talauci. Da ya ƙarshe da ya musulunta, ya janyo waɗansu ma ce to wannan ba a yi sakaci da shi ba, mai ba da irin wannan a kama wani addini ba nasa ba, ai akwai ganganci. To ya ce wa judin, ya ce hata hara fihi dawariku, duk wannan ɗabi'u Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tattare su. Wa aqalun, in maganar hankali ne ba ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa zuhudin, ga zuhudu, ba za ka gane shi ba ne. Da aka shiga Madina ba a san waye sayyidina Abubakar ba, sai waye Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Summa hazamun, sannan kuma wato da kuma kyakkyawan niyya ta alheri, ƙudurin alheri. Kun ga can azamin azama, nan kuma hazamin ƙudurin alheri. Wa hikimatin, ga hikima, wa sabarin, ga haƙuri. Mata saƙal baliyatu kaliku, duk sanda abu ya zo na rashin jin daɗi, Annabi yana da haƙuri da jurewa abin. To jama'a, saboda lokaci wannan matakaita shi a nan ko? To ayi haƙuri. Yanzu za mu shiga cikin wannan Faidul Amadi. To jama'a, ku duba wannan Faidul Amadi ɗin da kyau, mu samu mu yi shi a gurguje. Yawa, ina wancan na Hausa, na Hausan bari kawai na yi da na Hausan. Eh, wannan tunda sun fi gano wancan karatun na Larabci, ba mu wani shi sai da shi. To jama'a, ku kalli wurin, za mu fara daga nan ko? Nan ne farkonsa ko? Kamar nan ne farko ko? Eh, nan sharhi ne ko? Yawwa, a ba ya mun sharhi ba ko? To gashi. To bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, kun duba wurin? To ga karatun Faidul Amali, an gani? Yace to bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Yaqulu Ibn Alhaji Abdullahi Ibrahim la yazalu fi jamali maulahu yahimmu hadha al-faid al-ahmadi fi maulidi Muhammadi. To ga farkon farawa, yace alhamdulillahi bilisanil martabatil jami'atil asma'i was sifati wal maqamati wal ahwali wat tajalliyati wal kamalati man awjadahu Allahu qabla al-wujud al-wujudi. Jama'a, wanda bai san manzon Allah ko wane ne shi ba, ya tsaya ya saurari wannan littafi, ya ji shin yayi daidai da sauran mutane ko bai daidai ba. Da kanka kai wa kanka awo. Yace da farko, yace alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. An ga wurin bilisanil martabati, da harshe na matsayi na girma, aljami'atu, wanda ya tattare, lil asma'i, da sunaye, wasifati, da siffofi na Allah, wal maqamati, da maqamai, wal ahwali, da halaye, wat tajalliyati, da tajalliyoyi wanda suka dinga faruwa, musamman a ce tajalli na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wal kamalati, da kamaloli, mau aujadahu Allahu qabla al-wujud al-wujudi, Wanda Allah ya samar da shi kafin samar da kowa. Jama'a, kun fahimci wannan? Wanda Allah ya samar da shi kafin a samar da kowa da komai a duniya, me Allah ya fara yi? Shi ake so a gaya maka. Me Allah ya fara yi kafin ya yi komai, kan ya mutum, ya yi ɗan adam, ya yi rana, ya yi komai, wai me ya fara yi? Jama'a, ku bai wannan Afiyatul Amadi ko? Qabala wujudul wujudi, min aini dalaqil wujudi, waja'alahu aina a ayanihim. Wato daga farkon saken samuwa, farkon saken samuwa, wa aka fara samarwa, wanda shine ainihin asalin samuwar kowa, wato shine asalin sanadin samuwar kowa, ba kowa ne sanadin samuwarsa ba. Allah sa kun fahimce ni. Yanzu dukkanmu nan kowa akwai sanadin samuwarsa. Duk wanda ka tambaye shi kace ya sunanka, zai ce ma sunana Umaru. Waye sanadin samuwarka? Zaka ji ya ce Umar Haruna ake ce mu. Allah sa kun fahimce ni. Da an ce me sunanka, ka ce sunana wane, za a ce to sannim kenan ko? Ina sunan baba? Baban nan shine yemi, shine sanadin samuwarka. Shi ma baban da za a tashe shi ko ya mutu ne a tambaye shi a ce waye sunanka, zai faɗi sunansa. To waye kuma sanadin samuwarka? Zai faɗi sunan wa? Sunan babansa. Kun fahimta ko? To shi wannan shine asalin wato saken samuwa. Jama'a, kuna gane wannan ko? Qabala wujudul wujudi, wato gabanin samuwar samammun mutanen ko, waja'alahu a ayanihim wa sababu fi wujdanihim, ya zama shine ainihin samuwarsa kuma shine sababin samuwarsu. Yace bal, to ku saurara dai, shugaban yana magana. Yace kana nabiyan, ni inji annabi Muhammad na zamanto annabi. Wa Adamu bainal ma'i wad dini, lokacin Adamu yana tsakanin tabo da ruwa. Kafin lokacin ba a yi Adamu ba, Adamu yana tabo da ruwa. Ila mun yi karatun Adamu kafin a halitta shi, abin da Adamu ya zauna. Lokacin an ɗebi ruwa da akwai ruwan da za a yi shi da tabo. To tun lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni na kasance annabi a wannan lokaci. Ya ce na zamo annabi. Bal ya ce kai bari ma in gaya maka, kana nabiyan, ni na kasance annabi, wala Adamu, lokacin babu Adamu, wala ma a ruwan da za a yi Adamun ma babu ci, wala ɗina taɓan da za a yi Adamun ma babu shi, ni na zama annabi, in ji manzan Allah. Ya ce kai Ahmaduhu, muna gode masa, wa ashkuruhu, muna gode masa, wa ashhadu, kuma mun shaida, annahu la ilaha illa huwa, babu wani sarki fa sai Allah, alwahidu, Allah shine madayanci. In an ce ma ka nuna nabiyin Allah, ina zaka ta, ina zaka bi? In wani ya ce ma Allah shine ɗaya, nuna mana nabiyinsa. To Allah shine madayanci. Jama'a, kuna bin wannan karatu ko? Yace al-ahadu, kuma shine makaɗaici. Lam yalid, Allah fa shi bai haifa ba, walam yulad, kuma shi Allah ba haihuwarsa akai ba, walam yakul lahu kufuwan, kuma shi Allah ba shi da tamka. Allah sa kun fahimci Hausan, wanda za a ce ai wani daidai suke da Allah, an Allah ma zai abu da shi yake shawara. Allah bai da wannan tamka din. Kufuwan ahadin, koda guda ɗaya. Wa anna sayyidina Muhammadan, shi ko annabi Muhammadu abduhu, duk inda ka je ka karanta wannan, bawan Allah ne fa, ba dan Allah ba. Wa rasulahu, kuma manzan Allah ne. Yace to ga zangon farko: Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasirul haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadari wa miqdari al-azim. Yace wa ba'du, jama'a, bayan abin da muka saurara na farko, muka ji godiya ta Allah, da Allah yake godiya da kansa, Allah yana godewa mutane kansa. Yace alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Shi zatin Allah ne ya gode wa kansa. Wani wurin ya ce alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya sauka muku da littafi.
Bai sanya karkata a cikinsa ba. Wani wurin ya ce alhamdulillahi fadirus samawati wal ardi, godiya ta tabbata ga Allah wanda ya yi mai ya ƙaga halittar sama, shi zatin Allah ya gode wa kansa da kansa. Wani lokacin kuma bawa ne zai gode wa Allah saboda me? Saboda abin da Allah ya bashi. Ko bawa ya gode wa bawa saboda me? Ai Allah ne ya ba bawan abin da ya bashi, har shi ma ya bashi ya gode masa. Jama'a kun gode wannan? To shi yasa duka godiyar dai ta Allah ce. Sannan ya ce bayan haka muka yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya ce to lamma arada Allah, lokacin da Allah ya yi nufi, malikul haqqu, Allah shine mai mulki na gaskiya. Duk wani sarkin da ka sani ko a wani gari ne sunansa saki, ya mutu a sake wani. Ka je gidan sarauta ka dinga tambaya, ko ka je ga hotuna a ce ma wannan sarki wane ne, zamani kaza yi ya wuce wane ya bi shi, zamani kaza yi ya wuce, sarki mai mulkin garin gaba ɗaya, amma yana ina? Ya tafi. To Allah shine malikul haqq, mai mulki na gaske, ba canji, la yakuzu sunatun, ba janjadi, ba bacci. Yace to lamma arada Allahu malikul haqq an yabariza nuru sayyidina sayyidul wujudi, lokacin da Allah yayi nufin ya bayyana hasken sayyidul wujudi, shugaban samammu shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da yana haske. To lokacin da Allah ya so ya bayyana hasken, wa yaj'aluhu khalqan mutamayyizan zata mustaqillan, lokacin da ya so ya sanya shi ya zama halitta wadda za a iya gane ta, ta zama mai tsayawa da kanta. Kun fahimta? Yanzu kamar mu nan muƙaddara ga Malam Usman yana da yara, kafin ya aure ina wannan yaran suke? Sun zo wurinsa? Amma me, ai suna nan a jikinsa, an san su? To lokacin da zuwansu ya zo, lokacin an san sunansu? Lokacin da zuwansu ya zo, ga suna ga mai suna na ga siffarsa. To idan tafiya ta yi tafiya, wata rana sai a waye gari ga suna ba mai suna, kuma ba za a ce babu shi ba, amma ga sunan. Yanzu da ka ce Shehu Usman Dan Fodiyo, kowa ya san shi, amma yana ina? Ga suna ba mai suna. Amma an yi lokacin da ga suna ga mai suna. A can baya kuma an koma kaman baya, ba suna ba mai suna. Don yanzu idan ka tambaye mutum bai aure ba, ka tambaye ka ce me sunan yaronka? Ka gani ko? To lokacin da Allah ya so ya bayyanar da hasken Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya zamana a ga ga sunan ga mai sunan. To ga abin da Allah ya fara yi. Jama'a ku sa ido a karatun nan. Yace wa an yujada bihil wujud min mahadil fadali, lokacin da ya so ya samar da shi a cikin sabammu daga tsantsan baiwarsa, wal ƙarami da karamci, wal judi da baiwa, kalaka nuru sayyidina Muhammadan qabala an yakalqal hujub, sai Allah ya halicci hasken annabi Muhammadu kafin ya halicci hijabai gaba ɗaya. Ya halicci haskensa shine farko kan ya halicci dukkan wani hijabi. Allah ya halicci hasken annabi sallallahu alaihi wasallam kafin ya halicci al'arshi wal arshi wa ma fi jawfihi, kafin ya halicci duk abin da yake gefen al'arshi, Allah ya halicci hasken annabi sallallahu alaihi wasallam. Waja'alahu, sai ya sanya shi amudan minan nur, ya zama ginshiki ne na haske. Jama'a kuna gane karatun ko? Yusabbihu Allahu ta'ala qabala darrati, yusabbihu Allahu ta'ala, yana yi wa Allah tasbihi qabala darrati. Shi hasken annabi sallallahu alaihi wasallama yana yi wa Allah tasbihi kafin Allah ya halicci lu'lu'ai, wal arshi, kafin ya halicci al'arshi, kai wal kursiyya, kafin Allah ya halicci kursiyu ma, kursiyi samawati nan da kuke ji, kafin Allah ya halicce ta, to hasken annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana wa Allah tasbihi.
Bi mi'ati alfi amin, da shekara, bi mi'ati alfi amin, da shekara 200,000, mi'atai alfi amin, da shekara 200,000. Wa an Ali ibn Abi Talib, an karbo daga Ali dan Abi Dalibi, karramallahu wajahu, Allah ya girmama fuska Aliyu dan bai taɓa bautawa gunki ba. Annahu, cewa Aliyu dan Abi Talib radiyallahu anhu kala ya ce, kalaqallahu Nura Muhammadin, Allah ya halicci hasken Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama qabala an yakaluqa samawati wal ardi, kafin ya halicci sama da ƙasa, wal arshi, kafin ya halicci al arshi, wal kursi, kafin ya halicci kursiyu, wal hujub, kafin ya halicci hijabai, wal jannati, kafin ya halicci aljanna, wan nar, kafin ya halicci wuta, wad dunya, kafin ya halicci duniya, wal akhirati, kafin ya halicci lahira, wa Adama, kafin ya halicci Annabi Adamu, wa Shisa, kafin ya halicci Annabi Shisa, wa Nuhan da Nuhan, wa Ibrahima da Ibrahima, wa Sulaimana da Sulaimana, wa Musa da Musa, wa Isa da Isa, bi sittati mi'ati alfi amin wa arba'atin wa ishirina alfi, da shekara 624. Kafin a halicci wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shekara 624 yana bautar Allah a haske kafin a halicci waɗannan. Jama'a, da kuka ji Allah inna Allaha wa mala'ikatu yusalluna 'alan nabi, Allah yana wa Annabi salati, ba wasa ne fa a gurin ba. Ba fa haka kuka ga ake kankama manzan Allah ba. Yace na wurin ku summa kalaqallahu ba'dahu isnaina ashara hijaban, kafin Allah yayi wannan sai ya halarci hijabai guda 12. Hijabai Allah ya halitta guda 12. Hijabi na farko, hijabul qudrati, hijabun iko. Asani, hijabi na biyu, hijabul azamati, hijabun girma. Asalisu, hijabi na uku, hijabul millati, hijabun baiwa. Arrabi'u, hijabi na uku, hijabul rahmati, hijabul rahama. Alkamisu, hijabi na huɗu, hijabus sa'adati, hijabun wadata. Asadisu, hijabi na shida, hijabul karamati, hijabun karamci. Asabi'u, hijabi na bakwai, hijabul manzilata, hijabun matsayi. Yace asaminu, hijabi na takwas, hijabul hidayati, hijabun shiriya. Attasi'u, hijabi na takwas, hijabun nubuwati, hijabun annabta. Al'ashiru, hijabi na 10, hijabun raf'ati, hijabun ɗaukaka. Alhadi ashara, hijabi na 11, hijabun da'ati, hijabun da'a. Asani ashara, hijabi na 12, hijabu shafa'ati, hijabun ceto. Sun ma aqamahu fi hijabul qudrati. Jama'a, karatun nan kila yana muku nauyi. Da Allah ya tashi ya halarci hijabai 12. Karatun ya kamata a ce mun fara shi tuntuni ne, yanda za mu yi shi wari-wari. To hijabai 12 Allah ya halitta kafin ya halicci komai. Shine shamaki wanda wannan ba zai ga wannan ba, wannan ba zai ga wannan ba, shine hijabi. Ko a ɗakin ka zaka iya yin hijabi. Yau ka je ka gwada, kai labule na ɗaya ka tsaye da shi iya nan, ka zo gaba ka ƙara yin wani labule, shi ma ya rufe da wancan, ka ƙara yau gaba ka ƙara yin wani labule, wancan zai ga wancan. Yanzu a nan wurin aka sa labule, ka je gidan hoto in baka san hijabi ba, za ga an sa nan, sai ga an cire wancan an saka wancan, ba za ka ga wancan ba. To wannan hijabai su Allah ya guda 12. Ga sunayensu mun lissafa: hijabun kudura, hijabun shafa'ati, hijabun waye duka. To kowane hijabi sai da Annabi Muhammad ya shiga ya bauta wa Allah a cikinsa. Hijabin da ya fara bauta wa Allah din na farko, ga hijabin, shine mai hijabin kudura. Manzon Allah ya zauna a hijabin kudura isna ashana alfan, sai da ya shekara 12,000 sanatin yana bauta wa Allah. Ga kuma tasbihin da yake wa Allah a gurin. Wa huwa, yana cewa, ya kula, yana cewa subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, godiya ta tabbata ga Allah, tsarki ya tabbata ga Allah mafi ɗaukaka.
Wannan shi ya dinga faɗa a cikin hijabul qudra sai da shekarar 12,000. Wa fi hijabul azamata, a cikin hijabi na girma annabi ya zauna 11,000, sai da shekarar 11,000. Wa huwa yaqul, ga abin da yake cewa: subhanal alimu sirri wa akafa, tsarki ya tabbata ga Allah wanda yake masanin sirri da ɓoye. Shi ake cewa alaihi salatul gaibi gaibin bi gaibiha. Wannan sai wani lokaci za mu yi karatun sa in muka dawo yi mafahimtul amadin karatu na wari wari. Wa fi hijabil minnati, a cikin hijabi na baiwa annabi ya zauna asharata alfin, ashara alfin, sai da shekara 10,000. Me yake cewa a wurin? Wa huwa yaqulu, yana cewa subhanar rafil a'la, tsarki ya tabbata ga Allah mai daukaki mafi ɗaukaka. Wa fi hijabin rahmata, a cikin hijabi na tausayi tis'ata alfin, annabi ya shekara 9,000. Wa huwa yaqulu, ga abin da yake cewa subhanar raufur rahim, tsarki ya tabbata ga Allah ar-rauf mai tausayi, ar-rahim mai jin kai. Wa fi hijabis sa'adata, a cikin hijabi na yalwa samaniya asharatin, ya shekara 8,000. Wa huwa yaqulu, ga abin da yake cewa subhana man huwa da'imul la yazillu la yazalu, tsarki ya tabbata ga Allah madawwami wanda baya gushewa. Wa fi hijabul karamata, a cikin hijabi na girma na karama sab'atu alfin, annabin ya shekara 7,000 sanatin. Wa huwa yaqulu, ga abin da yake cewa subhana rabbiyal alimul Hakim, tsarki ya tabbata ga Allah masani gwani. Wa fi hijabil manzilata, a cikin hijabi na matsayi ya shekara sanata alfin manzilati sanata alfin, ya shekara 6,000, sanata alfin sanatin, ya shekara 6,000. Wa huwa yaqulu, yana cewa subhana malikul a'la, tsarki ya tabbata ga Allah mamallaki maɗaukaki. Wa fi hijabil hidayati, a cikin hijabi na shari'a kamsata alfin, annabi ya shekara 6,000. Wa huwa yaqulu, yana cewa subhana rabbiyal arshil azim, tsarki ya tabbata ga Ubangiji al'arshi mai girma. Wa fi hijabin nubuwat, wannan fa tun kafin a halarci komai ne. A cikin hijabin annabta arba'ata alafin, ya shekara 4,000. Wa huwa yaqulu, yana cewa subhanallahi wa bihamdihi, tsarki ya tabbata ga Allah da gode masa. Subhanallahi alazim, tsarki ya tabbata ga Allah mai girma. Wa fi hijabin raf'ati, a cikin hijabi na ɗaukaka shi ma ya zauna salasati, ya shekara 3,000 alfin yana yi. Wa huwa yaqulu, yana cewa subhana malikil qudus, tsarki ya tabbata ga Allah mai mamallaki mai tsarki. Wa fi hijabin da'ata, a cikin hijabi na da'a alfaini sanatin, ya shekara 2,000 jama'a. Wa huwa yaqulu, yana cewa subhanal qadimu al'azali, tsarki ya tabbata ga Allah wanda yake da dadde. Allah shine da dadde kuma ba shi da farko. Jama'a, kun taho karatun? Allah shine da dadde kuma ba shi da farko. Ka ɗau duk mutumin da ka san ya daɗe a unguwarku, ka je ku zauna da shi, ka ce baba, me ya farkonka? Zai gaya ma garinsu, daga inda ya zo. To Allah shine da dadde kuma ba shi da farko. Wannan abin da annabi ya kira Allah da shi kenan. Wa fi hijabi shafa'ati, a cikin hijabi na ceto alfa sanatin, ya shekara 1,000. Wa huwa yaqulu, yana cewa subhana malikul malik malikul ma'budi, tsarki ya tabbata ga Allah mamallakin abin halitta. Qala ammuhul karim, wato baffansa mai girma shine al-Abbas, baffan Annabi sallallahu alaihi wasallama ne, domin shi Abbasu dan Abdul Muttalib ne. To yayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama waƙa, wato Abbas ibn Abdul Muttalib radiyallahu anhu, ga waƙar da yayi: min qabliha dibta fi zilalin wa fi mustawdain haisu yakasiful waraqu, summa habata bilad la basharun anta wala murgatun wala alaqu, bal nudifatin tarkabu safinatu wa qad alzama nasaran wa ahluha al-garaqu, urita naral kalil mutakkaman tajulu fiha wa lasta tahtariqu, tunqilu min salabin ila rahimin Iza mada alamu ba da na ɗabaƙu hatta ihtawa baitukal muhaimin min kindifal uliya tahta nuduku. Wa anta lamma wulidta ashraqatil ardu wada'at bi nurikal ufuqu, fa nahnu bidhalika ad-diya'u wa fi an-nuri wa subul rashadi naqtariqu. Ya Mustafa, to iya waƙa kenan ko? To bari mu fassara wannan baiti da abin nan da Sayyidina Abbas yayi. Jama'a, ku saurara, ku ba mu baitukan nan ido. Yace min qabli hadib fi zilalin, ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, tun gabanin da ka ji daɗi, fi zilalin, a cikin inuwoyi, lokacin me kana bayan Adam. Jama'a, kun fahimci wannan? Inuwa aljanna ko kuwa inuwa al'arshi, annabi kai dai ka ji daɗi. Wa fi mistawdadin haisu yakasufal waraqu, bayan da aka bar cikin aljanna, lokacin da Adamu yake gidan aljanna, ai yana cikin jin daɗi. To annabi ka ji daɗi a wannan lokacin. Lokacin wa fi mustawda'in, a wurin da kuma haisu yukusufal waraqu, lokacin kuma da ka fito inda ake saka ganye, nan ma ka ji daɗi. A ina ake saka ganye? A duniya. Me Allah ya ce wa Adamu? Inna laka alla tajua fiha wala ta'ara. Ku zauna a ciki, ba yunwa, ba rashin sutura. Amma san da Adamu ya shigo duniya fa, sai ya nemi sutura. To wannan lokacin ma annabi ka ji daɗi. Summa tahabatta bilad la basharun, sannan kuma ka sauka a garurruka, amma ba tare da lokacin kana basharu ba, ɗan adam. Jama'a, kun gano wannan karatu? Sun mahabbata bilad la basharun, lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam ai yana jikin annabi Adamu, tunda lokacin ai ba a haife shi ba. Lokacin da Adamu ya tashi, da Adamu ya rasu, hasken yana jikin wa? Yana jikin Shisu. Da ya bar Shisu, yana jikin wa? Yana jikin Idrisu. Da ya bar Idrisu, yana jikin wa? Yana jikin Nuhu. To garinsu ɗaya, tsakanin Nuhu da Adamu ba shekara 1000 ba? Tsakanin Nuhu da Ibrahim ba shekara 1261 ba? Amma yana jikinsu. Yanzu mu nan da duk ba a jikin Adamu muke ba, amma yanzu ba daɗewar da muka yi ta baya da ta yanzu wacce tafi yawa? Allah sa kun fahimta. To sai Al-Abbas ya ce ai shine ya ce masa ai sun mahabbatta biladi la basharun, ka sauka a garurruka amma ba kuma kana mutum ba, kana ɗan adam wanda za a iya gani ba. Anta wala mudgatin wala alaqun, kuma kai ba tsoka ba, kuma ba wani matsatsaku da za a iya gani ba. Yace bal, kai bari ma dai, nudifatin tarkabu safinatu wa qad aljama nasara wa ahlu halgaraku. Ai an hau jirgi da kai, jirgin Nuhu, lokacin shugaban halittan ai yana jikin Nuhu. Allah sa kuna gane karatun nan da ɗan nauyi dai, amma dai ana ganewa. Lokacin da annabi Nuhu ya jirgin ruwa, ai akwai hasken annabi sallallahu a jikinsa, tunda zai fito ta tsatsansa. Al-Abbas ya ce to an hau wannan jirgi da kai, ai saboda haskensa yasa jirgin ya nutse. Ba duniya ta cika da ruwa ba, amma hasken annabi na jikin Nuhu, jirgi zai nutse? Al-Abbas ya ce habatta bilad la bashar, ya ce nan ne muke bal nudu fatan tarkabu safina ta kawo jirgi wa qad aljaman nasaran wa ahlu halgaraku. Bayan a wannan lokacin nasaru, kun san waye nasara? Ba ku gano waye nasaran ba? Mutanen Nuhu me suke cewa? Wala tazaru wuddan. Aha, wanne ne ɗayan arama? To wannan nasaran shi ake magana, shi Al-Abbas yake magana. Bayan lokacin an tattara nasaran da ya ƙuƙa da nasara da waye duka an nutsar da su. Dama sun ce su ne allolinsu. To a lokacin an nutsar da su, gumaka ne, gumakan da mutanen annabi Nuhu suke bautawa. Al-Abbas ya ce lokacin da ka hau jirgi gashi duk an nutsar da gumakan nasaran wa ahlu halgaraku da mutanen da suke bautawa nasarar din, duk ruwa ya nutsar da su. Amma kai gashi an hau jirgi da kai, jirgi yana ta tafiya.
Yace uritta naral kalilu muktatama, sannan an gangaro da kai cikin wutar Ibrahim alaihi salam. Ibrahim bai shiga wuta ba, ba da haskensa ba ne, ya ƙone. Ko kun fahimta ko? Shi yasa kuke ji yana cewa Shehu Ibrahim cewa zaka ji wani baiti in ba ka yi dogon karatu ba za ka gane inda magana yake ba. Misali inda yake cewa bihi inda yake cewa bihi nalal kalilu khilafati a bihi, bari mu gani ko za mu ga gurin. To za mu tuna shi dai a can baya, amma dai inda yake cewa lokacin da kai ne wannan wutar ta Ibrahim bata mutu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana jikin Ibrahim alaihi salam, shi yasa wutar ya shiga aka gangara aka shiga aka fito. Irin wannan wuta da yadda aka kwana 30 ana hura ta, wuta ta kai zafin da ba za a iya zuwa a jefa dan adam ba, amma aka jefa ka a ciki, aka saka ka a ciki, ka fito lafiya kalau saboda haskenka. Al-Abbasu yake ba da wannan labari. Muktatima kuma kana ɓoye, an ga annabin a lokacin. Yace tajuli fiha, kana kewayawa a cikinta, walasta ta hatar riƙo, amma baka ƙone ba. Yace kai Al-Abbasu fa yake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam waƙa. Abbasu ne fa yake yi wa baffansa wannan waƙa, yake yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam waƙa. Yace tunqulu min salabin ila rahimin, haka Allah ya dinga ciro ka daga wannan tsatso zuwa wannan mahaifa, wannan ya haifi wannan, wannan ya haifi wannan. Amma annaba kuma suna tarba da labari zai zo, yana dai tafi, yana tafi, amma dai bai zo ba. Haka aka dinga ciro ka daga wannan mahaifa zuwa wannan mahaifa. Iza mada alamun ba da dabaku, idan wannan karni ya kare sai Allah ya tada wani sabon karni, amma hasken na ma'aiki kuma yana ciki. Da an shekara 100 mutanen kuma duk sun mutu, wasu sababbi kuma sai su zo. Mai shekara 100 kuma a lokacin yayi karanci, sai kaɗan kaɗan. Yanzu da an ce ka nemo mai shekara 100 sai kai dogon nazari, ka ce ya unguwanmu akwai wani mutum amma zai kai 100, wani ma ya ce ma kai wannan bai kai 100 ba, kana ganin shi haka yaro ne bai kai 100 ba, bai wuce 80 ba. To ga sa'o'insa nan, ai wani ma ya girme shi. To da an shekara 100 sai a ƙago wasu. Al-Abbas yake wa annabi waƙa, ya ce hatta itawa baitukal muhaiminu minkin difal uliya aliya. Yace har lokacin da Allah aka tattaro ka, kun gane wannan baitukal muhaimin zuwa ga wannan gidan naka mai girma ɗin nan, wato gidan su al-Abbasun kenan. Kun fahimta? Wani gida? Yace minkin difal aliya. Kun gane wannan wace ce, wace kindifa ce? Malam Arama, wai ka gano wannan kindifa? Kindifa ɗin nan ita ce matar Ilyasu dan Mudra, dan Mudar. Ilyasu dan Mudar, kindifa ita ce matarsu. Ita kindifa Ilyasu dan Mudar ai shine haifuwa Mudrika. Ko kun gane Mudrika ta ɗin nan shi haifi Kuzaimu, ko Kuzaimu kuma ya haifi Kaisar. Har aka zo kan Lu'uya. Lu'uya shine kakansa na 12. Kun fahimta ko? Har ta zo kansu Ka'abu. Ka'abu shine na bakwai. To in ka duba to ya ce min kindifal aliya, ka san me gidansu shi san tarihin gidansu. Yace tun daga kindifa madaukakiya, ya ce ta hata hannu duku, ashe ƙarƙashin kindifa wannan damara tana nan. Hasken Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yake tafi, yake magana. Wa anta lamma wulidta, ya ce kuma ya Rasulullahi lokacin da aka haife ka, asharaqatil ardu, gaba ɗaya ƙasa ta yi haske ta buɗe. Wada'at bi nurikal ufuqu, sasannin ko ina na ƙasar duniya yayi kyalli. Fa nahnu fi zalikal diya'u, al-Abbas ya ce mu ma ga mu muna cikin wannan haske. Wafin nuri, ga mu a cikin hasken. Wasu bular rashadi, da hanyoyi na shari'a. Kuna ji Shehu Ibrahim yake cewa hadallahu aqwama Bi nuri kawariqin wa bi sayfi hadillahu man kana ajrama yufidu uluman fa'idatu wa magnama yubidu juyushin lidalali aramrama fa amma hudawul aran dar'an wa karatan fa qurbun wa ujuban arshada kulli ammima wa hatta atana ad-din wal ilm wattuqa. Yace wallahi shukran bin nabi muhtama. Jama'a, dai mun zo wani karatu a fassara waɗannan, dan ba lokacin ba zai ɗauka ba. Yace to, ya ce wasu bular rashadi da hanyar shirya na hatariku kuma muke ta buɗe ta, inji al-Abbas. To jama'a, ga wannan inda za mu ci gaba. Sallu alaihi wa sallimu taslima. Sallu alaihi
وسلموا تسليما.
Sallu alaihi wa sallimu taslima.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
Ya Mustafa min qabl nash'ati Adam wal kawn lam tufta lahu al aglaqu.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
Ayrumu makluqan sana akabadama asana alal akala ikal kallaqu.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
Sallu alaihi wa sallimu taslima.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
Abadan tafuhu bi madhikal afwahu ya kair man yantabuhu al-awahu.
صلوا
عليه وسلموا تسليما. يا مصطفى الأكوان قبل كيانها فردا لقد فقد له الأسباه.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
من أين يوجد كوفه وشاوه أزلا أراد أولى وهذا الله.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
وهو الكليل هو الكليم وروحه أبدا تقدس الانفراد أولاه.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
والذ البشير هو النذير وروحها ذا الكون ما أعلاه ما أحلاه.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
وهو المجيس هو الكريم وجوده إصلاح هذا الكون فوجناه.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
قد طال ما استسقى الغمام بوجهه فالمصطفى كنز الأنام هداه.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
بدر إذا قابلته لست إذا نازلته بحر يفيد نداه.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
بل فوق هذا كله من جزئه ما الجزء عند الكل ما أدناه.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
فلذا إذا رام البليغ سناؤه ما نال في مده الجناب مناه.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
يا مصطفى الأكوان أبد جنابكم برهام فاشفع فيه ما أجناه.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
أكرجه من ليل الجهالة واكسري أداء كي يحظى بما يحياه.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
أزكى صلاة مع سلام مسرمدا للمصطفى المرجو فيده باه.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
Sallu alaihi wa sallimu taslima.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
Wal al wal ashab ma da wal al wal ashab ma da ma da wal al wal ashab ma da inda ya kair manyan tabul awahu.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
Sallu alaihi wa sallimu taslima.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Jama'a, ga zango na biyu. Yace ya Mustafa, jama'a ku duba wannan baituka da kyau. Ya zababban Allah wa alaihi wasallam, min qabalin nash'ata adamin, tun kafin a kaga halitta Adamu, tun kan a kaga halitta Adamu shi tuni Allah ya zaɓe shi. Wal kaunu, su ko halitta duk wani kasance ta lam tafta lahul agalaqu, da shi aka buɗe musu komai. A yarumul makhluqu sana aka ba da ma a sanaka alal akala'ikal khallaqu, wai duk mai yaban annabi ai dai yayi kawai, bayan wanda ya halitta shi ya yabe ka, wanda ya halitta mutanen yayi koma da komai shine ya yabi annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace masa me? Wa innaka la ala khuluqin azim. Yace wallahi inda kyan halaye ne, me girman kyan hali, to kana kansa. Yazo ya ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakimuka fi ma shajara bainahum summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Ba fa zan karɓi imanin kowa ba, ba zan yarda da imanin kowa ba, kowane ne shi a duniya ba zai imani ba hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, har sai ya aje duk wani abin da yake hannunsa ya karɓi naka ya da shi, ya nemi hukuncinka, kuma duk abin da hukunta masa sai ya ji yayi daidai. Allah ya ce ba zan yarda da imaninka ba sai ka ji duk abin da annabi ya yi daidai. Sun malata junufi an fusa yin harajan, baka ji wani kunci ko kaɗan ba a cikin abin da ya hukunta, sannan zan karɓi imaninka. Allah ya kira shi wani wurin ya ce warafa ana laka zikiraka, ni da kaina zan daga ambatanka. Duk abin da Allah ya ce na annabi sai ka ji Allah ya ce yana ciki. Kuna ji wa in tazaharu alaihi fa inna Allah huwa maulahu wa Jibril wa salihul mu'minina wal malaikatu ba'da zalika zahir. In kuka haɗe masa kai to Allah ne farkon mai taimakon sa. Matansa fa ake gaya ma. Wa Jibril wa salihul mu'minina, da Jibril da sauran mu'minai, wal malaikatu da sauran mala'iku duk za su taimaka. Kai da ƙarshe ce asallahu, kai akwai sa tsammanin ma Allah an yi badilahu ya musanya masa khairan min kunna muslimatin mu'minatin qanitatin ta'ibatin abidatin sa'ihatin sayyibatin abkara. Jama'a, mutum ya riƙe annabi. Yace to me yabo zai maka bayan wanda yake yayi halitta gaba ɗaya shi ya yabe ka? Yace yawwa, ina muke? Yace abadan abadan, ya ce har abada tafuhu bi madahikal afwahu, har abada baki ba za ta yanke da ambatan annabi Muhammadu. Shi yasa duk mai hani ƙyale shi ta yi baki duk duniya ba wanda yake ambata irinsa. A duk sakan an ambaci annabi ba adadi. Duk sakan da yake motsawa, in kai ka gama sannan wani yake yi. Duk duniya bango to bango ba wanda yake ambata a irinsa, ba wanda ya fi shi jama'a duk duniya. To ya ce abadan, ya ce har abada, in ji Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, ya ce baki ba za ta yanke da ambatanka ba. Yace ya kai da manyan manyan tabuhul awahu, ya wanda duk mai neman ya samu matsayi a wurin Allah to shi yake kamawa. Jama'a kun fahimci wannan karatun?
Ko annabi ne ko wane ne, duk mai neman ya samu wani matsayi a wurin Allah, to annabi Muhammad yake riƙa ya same shi. Jama'a, kuna fahimtar waye annabi? Manyan tabuhul arwahu, duk mai neman ya zama wani, to shi yake riƙa sai ya zama wani, kowaye. Yawwa, yawwa, ya Mustafa al-akwanu qabala kiyaniha, ya zababban Allah wanda yake kafanin kasantattu, zababban halitta, kaunu duka halittan shine zababban su, qabala kiyaniha, kafin ma a yi ta. Fardan laqad fuqidan lahul ashbahu, wato shi annabi fa shi ɗaya ne. Laqad fuqidan lahul asbahu, shi ba za ka samu wanda aka ce gashi daidai da annabi yake ba. Ko yanzu mutum yana baka labari ya ce ka akwai wani mutum kamar annabi yake, ya kake jin wannan zance? Ai za ka ce ina ganin kamar mutumin nan yana da matsala, mahaukaci ne. Ko ka fahimta ko? To shi ba a samun irinsa. Min aina yujiduhu, min aina yujidu kufuhu wa sahabuhu. Jama'a, ga tambaya, wai a nan a ina za a iya samun mutumin da yake tamkar da annabi, wanda za a iya cewa kamar annabi yake? Duk mulkin mutum, duk sarauta, za a iya cewa kaman wani. In mai mulki ne, za a ce kai, ai mulki yake kaman wani. Idan tsabar yanka mutane yake, za a ce kai, ai kaman Fir'auna, saboda tsananin mulki. Sai a ce masa ku ƙyale shi, ai Fir'auna ma Allah ya halaka shi. To mulki ya kai tsanani kenan. To in gowa kula, duk mulkinsa za a kwatanta shi. To shi annabi da wane ne za a ce yana tamkar wane kaza? Sannan ya ce kuma wa shahabuhu, da waye za a ce za a kamanta shi a ce kamar wane? To ba a samun a ce wane tamkar da annabi suke ko mai kama. Azalan, shi tun farkonsa, arada huwa zallahu, Allah ne ya nufe shi haka. Kai in kana son ka samu matsayi ne ma za ka yi. In kana son ka samu matsayi a wurin Allah, me za ka yi? Ne ma za ka yi? Kai ta ibada, kai ta ibada, kai ba da ko kai waye fa dai wajahid bi jiddan kai ta kuna kaman farat. To amma shi annabi tun azalan haka yake. Wa huwal kalilu, manzo Allah shine badadiyan Allah. Huwal kalimu, shine mai zance da Allah. Wa ruhu man abadan taqaddasa lil infirad ulahu, shi tun farko ruhinsa abadan tsarkakakken ruhi ne, shi kadai babu irinsa. Yace wannan akwai me aka rubuta a wurin? Yau wa huwal bashir, ya goge ne. Wa huwal bashiru, annabi shine mai bishara. Huwan naziru, shine kuma mai gargaɗi. Yarumu hazal kaun, kai jama'a, annabi sallallahu alaihi wasallama shine batir din halitta. Jama'a, duk mai waya nan ba batir ta mutu. Duk wayoyin mu nan aka cire batir babu. Da mutum ya zo wurin kama ya ce da Allah transfer za ka mun, kace mun ba caji. Gaba zai fa ba ƙara sauraron ka zai ba. Kun fahimta? Gaba zai yi ko zai ƙara sauraron ka? Ai ya san ba ka da labari. A ramin wayar ka in kira wani ka ce wallahi batir ɗin ya ƙare ta mutu. Ko ka ga wayar amma wallahi ba batir a jikinta. Akwai sauran saurare? Gaba zai yi. To duk harka in ba annabi, duk ibadar mutum, duk ƙoƙarinsa, duk sallarsa, duk azuminsa, duk me yake yin yaji annabi, to ya zama waya ba batir. To shine ruhin wannan halitta. Ma a alahu, jama'a, wai me yayi girman annabi? Ma a halahu, jama'a, menene yayi daɗin annabi Muhammadu?
Sallallahu alaihi wasallam.
Baka da kokobo a ga ma manzon Allah sai ka ji daɗi. Duk sanka da mutum aka ce yana kin annabi ka ji baka san shi. Duk dangantaka ka da mutum aka ce ai ba ya ƙauna annabi, sai ga to ai wannan ni ma ba na kaunarsa. Yace to me daɗin sa? Yace wa huwal mujisu, jama'a, shine mai taimako. Huwal karimu, jama'a, shine mai girma, mai karamci.
Wujuduhu islahu hazal kayn, samuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam gyaran halitta ne. Allah ya ce kuntum ala shafa hufratin minan nar, me ce fa anqazakum minha. Da kuna gefen wuta, Allah ya ce na tsalamar da ku, na kawo shi. To wannan taron da muke jama'a, muna taro ne don mu gode wa Allah saboda ni'ima da Allah ya yi mana ta ba mu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina, Allah yayi wa mu'mine ni'ima, iz ba'asa fihim rasula, lokacin da ya turo musu Annabi Muhammadu. To wannan ni'ima Allah yana san in yayi ni'ima a gode masa. Ba ku ji ba Allah ya ce alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hazara al-maut faqala lahum Allahu mutu summa ahyahum inna Allaha ladhu fadlin 'ala an-nasi walakinna akthara an-nasi la yashkuruna, inji Allah. Yace ba gani ba mutum 80,000 suka gudu saboda tsoron mutuwa, ana annoba a garinsu zamanin annan Musa. Bayan sun gudu sun kai garin da suke ganin sun tsira, ana annoba, annabin sai ya ce kar ku fita, ba a fita ana annoba. Suka ce wa ma zai saurare shi, garin ana ta mutuwa, mutum ya zauna ya jira. Ba su saurari annabinsu ba, sai suka fita, suka wuce suka yi wani gari, suka ce garin ana mutuwa za a tsaya a saurari cewa ba a fita. Da suka tafi wani gari, sai da suka je garin su 80,000, faƙala lahum Allahu mutu, sai Allah ya ce to ku mutu a nan inda kuka gudu. Sai suka mutu. Da suka mutu, amma da yake tsakanin annabi da bawa kwanan su 7 a wuce, zamanin Hiskilu alaihi salam. Hiskilu ya zo yayi addu'a, su 80,000 nan Allah ya tada su. Allah ya ce inna Allah, ku sani lalle Allah lazu fadalin ala nas, mai falala ne akan mutane, walakin na aksaran nas, sai dai mafi yawa daga cikin mutane la yashkuruna, ba sa gode wa Allah. Ashe kun ga dole ne mu gode wa Allah akan wannan ni'ima da ya mana. Maganar cewa annabi yayi wannan ban mai wannan tunani, ya je ya zauna ya jira annabin yayi yayi. Shi ƙofa alkhairi tun Allah ya buya mana, ya ce wajahid bi jiddan, ba wannan ba, wajahidu fillahi haka jihad, ku yi ƙoƙari iya ƙoƙarinku a cikin Allah. Bai ba da iya ƙofa ba, da ya ce izanu diya lissalati min mamlati, me ya ce? Fas'au ila zikrillahi wa zarul bai wa iza qudiyatis salatu, me ya ce? Fantashiru fil ardi wabtagu. Ya ga ma sana'ar da zakai, ya ce da an ida da sallah, ida da sallah, tafi wurin nema. Ya ware ma sana'a, to ka je ka ɗauka ka ce ga irin wanda annabi ya ka koma ka yi ta. Cai kawai ka nemi sana'a, ka je ka kama sana'a ko me ka yi, amma ka nemi halal. Wala tulqu bi aydikum ila tahalluka, ko wala takulu amwalakum bainakum bil batil. Biya ce kar ka ci haram, amma me bai gaya ma sana'ar da zaka yi ba. Ka ce zaka ɗauki ta sahabbai ka dinga yin ta. Kun fahimta? To saboda haka aikin alheri duk wanda kai, yanzu in zaman nan mun zauna mun zagi mutane ne, mun ci mutuncin waɗansu, ko kafare muka zaga, to mun zauna mun zaman sabo ne fa, ko ba gane ba? Amma me muka fara da shi? Karatun Alkur'ani, a gaya mana laifinsa. Me muka zo makaranta? Salatin Annabi. Me muka zo makaranta? Tarihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda duk annabawa sun ba da. Anan karatun za ku ji sanda Allah ya tara annabawan ya gaya musu, wai za ka zallahu misaqan nabiyina lama atainakum min me min kitabin da kuma me wa hikmatun summa ja'akum me rasulun musaddiqan lima ma'akum la tu'minanna bihi wa la tansurannahu. Ko qala aqarattum wa kuntum ala zalikum isri, qalu me qala fashhadu ana ma'akum min ash-shahidin. Saboda harka Annabi Muhammad ce Allah ya ce wa ana ma'akum, ina ciki. Kaji Allah ya sa kansa a masu shaida. An ba a fagen Annabi Muhammad bai na zaka ji wannan? Wai Allah ya ce ni ma ina cikin masu shaida. In ba ku gajeren misali abin da zaka ɗauka, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka tafi yaki, waɗannan suka ce ya Rasulullahi, mu za mu yanka raƙumaye, mu za mu fiɗa, mu za mu wannan. Annabi yana jin su. Wanda ya ce mu za mu girki. Da manzo Allah ya ji sun ka ƙarshe, ce to ni kuma a saka ni cikin masu ɗebo itace.
Kun bayyanta ko? To haka ake tawali. To a irin wannan aiki na alheri, ni ban ga inda Allah ya wa aikin alheri ko ba. Wani wurin kuna je ce waf'alul khairati. Kai alherin sai an gaya ma alheri, sharri sai an gaya ma. In mun ci gaba da karatun nan banda lokaci, tun jahiliya kuna ji kakan baban Annabi sallallahu alaihi wasallam da wata mace ta ce ya neme ta, yace ai wal hil la wal jall la hil fa asabinahu. Yace gaskiya ta bace wa ƙarya ne da ba za a gane ba. Ba kuka ji ana cewa innal haramun bayyinun? Ko abu kake sayarwa da mutum ya zo ma da abin da ba za ka gane ba, nan take kake ganewa ba. Yanzu kana zuwa wani ya ce kana sayar da kaya, ya ce da Allah kamar mun wasu yadi ya dukan ne, ya ce auna mun yadi 30 wancan 30 wancan kaza wancan kaza, ya hada ya daure shi, ya ce to da Allah kana zama anan kake zama ko? To gobe zan dawo. Zaka fahimce shi? Ai ba an je ma da nisa ba. To wa fa'alul khairati, aikin alheri Allah bai makofa ba. Abinda ake gudu a ce annabi ya hana. Amma magana annabi shi azumi yake, yana murnar ranarsa. To in kai azumin za ka yi kawai je kai ta azumin, kuma mu ba za mu ce ma kayi ba daidai ba, muna murna. Mu kuma wasu mu za su yi azumin kuma su fito su nuna murnarsa, su ba da labari, su nuna murna. Murna ita ce godiya. Ta yaya za ka gode wa Allah? Na gaya mu godiya kala biyu ne. Akwai godiya ta baki, akwai godiya ta aiki. Mun karanta a karatun nan a Zulƙarnaini, ka rasa ma da wace hikima mutane suke aiki. Nan ma karanta Zulƙarnaini ya ce zai tafi ya gode wa Allah. Ko ba mun karatun nan ba? Mutanensa suka ce, to ya zaka gode wa Allah, ga ka anan ka gode masa mana. Yace a'a, duniya zan shiga in taimaki bayinsa. Fa atba sababa ko hatta iza bar kuna ganin da ya samu waɗannan mutanen da zai masa katanga. Fa hal naj'aluka kharajan ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda? Me yace? Ma makkanni fihi rabbi khair. Zulƙarnaini, me za mu biya kai mana katanga? Yace abinda Allah ya bani yafi, me zan da kuɗin ku? To gode wa Allah ta aiki. Yanzu wannan abun ya tashi ka sa kuɗinka ka ci da mutane, kai hidima, dan godiya ce ai kai. To ina za a ga laifin wannan godiya in dai ba wani abu aka cusa wa mutum na kin annabi ba? To aikin alheri duk inda mutum zai kama, Allah bai makofa ba. Allah ya ce waf'alul khairata, da ƙarshe ma wal fa'al khairata, wani sai ya ce wa man ya'mal misqala zarratin khairan, duk wanda ya aikata alheri kowane iri ne zai ga abunsa. A wani wurin yake cewa jaza'an bima kasabtum fi ayyamil khaliya, sakamakon abin da kuka aikata a dan kwanakin ku na zaman duniya ne. To saboda haka jama'a, duk mutumin da zai ƙoƙari ya iya bakin kokarinsa. Mun kai ƙarshen wannan baiti. To ko wa huwal mujizu shine mai taimako, huwal karimu shine mai karamci, wujuduhu samuwarsa islah hazal kauni, gyaran wannan al'umma ne. Fa huwa ginahu, kuma shi annabi sallallahu alaihi wasallama shine wadatuwarsu. Kada dala mastas kalgamama bi wajhihi fal mustafa kanzul anamu hadahu. Kada dala mastas kalgamama, lokacin da mutanen Makka suka yi kuwa sun shiga fari na bala'i, ba ruwa, dabbobinsu na mutuwa, sun rasa ina za su je, suka yi wurin Abu Ɗalibi babban Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce mun shiga masifa, ba ruwa, dabbobi suna mutuwa, yaya za a yi? Sai ya ɗauke shi, aka ce an gan shi da yaro ya yi wurin Ka'aba. An gan shi da yaro amma ya yi wurin Ka'aba. Da ya je Ka'aban nan me yayi? Shine ka cewa wa abyadu yusasqal gama bi wajhihi simalun yatama ismatun lil aramili. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauke shi ya je fuskar sa ta haɗu da girgiza da sama. Kankace wani abu, yana ƙarami fa, an ce shekara 4, kankace kwabo gizagizai, kan wani abu kawai ruwa ya balle. Tun yana wannan ɗan ƙarami aka shayar da garin Makka. Ka kuma wani ruwa da ya zo musu, an yi ruwan kuma kankace wani abu kawai shuka ta fito, ruwa da shuka. Kusan haka aka lokacin da aka kama wani sahabi, suka ce ba za su ba da shi ba. Huzaifa ne aka kama shi, aka ce wa annabi fansar Huzaifa sai ka shuka dabinai guda 300 kuma sai sun fito an ci.
Sharaɗin da kafirai suka ba Annabi sallallahu alaihi wasallama kenan da aka kama Kuzaifa. An je da niyya aji da sahabbai aji wani sharaɗi za su ba da, kuɗi za su faɗa, ai ƙoƙari a haɗo wannan kuɗaɗe wani abu zai, sai suka ce a su yanzu sharaɗin su sai an shuka da binoi guda 300 kuma sai sun fita an ci. Wanda a ƙa'idar dabino mu da ba mu sani ba, amma ana ba mu tarihi aka ce in ka shuka ba kai kake ci ba, kila haka ne ko? Sai suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai an shuka 300, ba ma ɗaya ba, 300, kuma duk sai sun fito an ci sai a ba da shi. Ana gaya wa Annabi wani ce a ku zai baka fita. To shi Annabi ai baya je ka dawo. Nan duk wanda ya dasa yana shuka shi yake fita, yana shuka shi yake fita. Da aka zo aka shuka 300, sai na Umaru ya ga Annabi yana dasa yana fita, sai shi ma ya dasa ɗaya a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai da aka yi ƙarshe an biyo da binai 300, kowanne ya fita. Da ya shuka, Annabi ya shuka dabino zai fita, sai fita da ganye da yaya. To abin da ya faru da Salihu ba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Salihu ba dutse aka nuna aka ce sai raƙuma ta fito za mu yi imani da kai ba? Ya kalli dutse ya fitar da raƙuma. To ballantana kuma shugaba na gaba ɗaya. Ana faɗa ce ku zai maka fita, ku zai maka fita. Nan take da Annabi ya duba an shuka dabinai guda 300, sai ga guda ɗaya bai fita ba. Sai Annabi ya ce wannan fa wai saka wannan? Sai na Umar ya ce ya Rasulullah, ai ne da saka wannan. To dan kai da duk inda ba wurin ka ba ne sake. Shi wannan harkar ta ilimi da kuke ganin sa, mai dan karatu irin wannan namu ne yanzu bai sai shiga wannan sabgan ba. In ka je wurin masanin za ga ba kama fara karatu ba. Za ga mutum ka je kai karatu na syllabus wanda an ɗora ka a mawkifi ba za ka iya daga kanka ba. Ka je kana tunkara wanda sun sha kundum kana ja da su. To irin wannan abubuwan da kake gani, ka tsaya daidai ilimin ka, ka zauna lafiya. Inda ba kai ba kawai iburki a nan wurin. Ko ga sai na Umar ne amma sai bai fita ba. To wannan ina ba ku misali cewa an yi wannan da shi. Yace fal Mustafa, shi Annabi sallallahu alaihi wasallama kanzul anamu, shine taskar al'umma, hudahu kuma shiryayarsu, badarun kuma shi Annabi sallallahu alaihi wasallama wata ne iza qabaltahu, idan ka fuskance shi. Saboda in ya wuce ta hanya ba sai an gaya ma ya wuce ba, da ya wuce zaka ji kanshi, ba sai an gaya ma ya wuce ba. Sannan kuma aka ce laisin iza nazaltahu, kuma shi Annabi sallallahu alaihi wasallama aka ce zaki ne idan ka saukan masa. Don kuna ganin lokacin da aka tashi za a tafi yaƙin Uhudu, da kafirai suka zo, da aka yi shawara ya ce kafirai sun zo mana da yaƙi, mu fita mu je mu tunkare su ko mu zauna a gida mu jira su. Munafukai suka ce a'a ya Rasulullahi, a zauna a gida kada a tafi. Waɗansu suka ce a'a ya Rasulullahi, yaƙi in ya biyo ka gidanka ya cika, mu tafi mu tunkare su. Washe gari da ya fito huɗubar Juma'a da shirin yaƙi ya fito, da aka ga fuskarsa da shiri, wasu a cikin sahabbai sai suka ce ya Rasulullahi, to ko dai mun matsa ne da muka ce a fita, a koma gida din a zauna a jira su shigo garin. Sai ce musu a'a, ai wani annabi bai taba shirin fita yaƙi ya fasa ba. Allah ya ce wa izga dauta min ahlika tubawwa'ul mu'minina maq'ida lil qital. Da ya sammako ya fita, kuma da kansa yake aje mutane a wurin yaƙi. Kafirai sun zo daga Maka da mutum 3,000, ya fita yaƙi da mutum 950. Kafirai sun ninka su nawa? Sun ninka su uku. 950 ne da shi. An je za a fara yaƙi, munafukai wurin su 400,000 da wani abu ya suka ce ba za su yi yaƙi ba. Saura mutum nawa? 500 da wani abu. Ba za su yi yaƙi ba. Nan a cikin sahabbai suka ce to abin da za a yi, ko ba za ku yi yaƙin ba, ku tsaya kada kafirai su gane kan mu ya rabu, ku tsaya ku kaman kuna tare da mu. Suka ce a ba za su tsaya ba, su wuce wasu kawai za su. Ku ga abu ta zama wani iri, har ana neman a zama cece ku ce kuma a tsakanin rundunar ku, kun zo yaƙi kuma a tsakanin ku faɗa ya fara tashi, ya kuke gani? Abokan gaban ku ya ka gani?
Kaga yaƙi zai kare, amma hankalin shugaba bai tashi ba. Da kansa ya tashi, Allah ya ce tubawwa'ul mu'minina, kana aje mutanen a cikin tsarin rundunarsa, yana ɗebo waɗanda suke jagaba yana ajewa, irin su Miqdad bin Aswad al-Kindi, irin su Amr bin Umar al-Kabd Zubaidi, irin su Sayyidina Ali, su Hamza, duk gwarazan nan ba a firgita an kare da cewa sun koma ya za a yi ba. Ya ɗebi mutum 200 ya saka ta tsakanin jagorancin Abdullahi ibn Zubairu, ya ce ku hau dutsen nan, ko yaƙi ya karye kar ku tashi. Allah ya ce tubawwa'ul mu'minina, kana ajewa na ku tsaya nan, akwai jagaba, ya ce ku tsaya a nan, ashabul yamin na dama ku tsaya a nan, maiman ku tsaya a nan, haka Allah ya ce kake yi. Ya ce to laisun izana zantahu, kuma kuna ganin a Hunaini lokacin ba zai ɗauka ba, amma kuna ganin abin da makaranta a Hunaini sanda aka haɗu da su wannan yaƙin da aka yi na Hunaini duk aka watse, amma kun ga shugaba yana gaba. Kuma saboda jagoranta na Annabi sallallahu alaihi wasallam da zai tafi yaƙin Hunaini a jaki ya tafi, alfadari ya hau. Me hikimar hawan Annabi alfadari? Mutumin da za a je wurin gudu ya hau jaki, ya kake gani? Ba an kama shi ba. Mutum sai za a tafi irin wannan sha'ani na gudu, ba dokinsa zai samu wanda zai in ya fece sai hali ba. Amma shugaba don a nuna ma rashin tsoro, alfadari ya hau. Duk mutumin da ya hau jaki ya kasan ba ne ya gudu a wurinsa. Jaki minti nawa in ka ware kafa da gudu ba sai ka kama jaki ba. A shi ya tafi yaƙin Hunaini. Ku ga haɗari irin yaƙin Hunaini. Bayan ya zo Makka ya yi kwana 14 a Makka, daga Madina an buɗe Makka, kuma sai aka ce masa ga mutanen Hunaini sun shirya tawagar yaƙi. Manzo Allah bai ce ya koma Madina ba. Daga nan wurin kuma ya ɗaura ɗamara ta wucewa Hunaini, wadi Hunaini, wanda aka yi tafiyar ƙasa ta zuwa wannan wadin. Bai ce ya koma gida ba fa, kai da ka zo gari duk tafiyar akan bakunta take. Tunda kalli nisan Maka da Madina kilomita nawa, 200 da wani abu. Kayo wannan tafiya ka taka, sannan kuma ka duro nan kuma bayan kuma ka samu na an ce kuma nan kuma ga wasu runduna ta mutum 20,000 soja suna jiran ku kuma za su yaƙe ku. Nan ya ƙara ɗaura ɗamara da mutum 12,000, ya kama hanya ya tafi wadi Hunaini. Aka je aka yi wannan yaƙi, da aka je yaƙin ya zamana sinadaru wanda suka yi jagororin yaƙin, ya zamana yaƙin da suka tashi sai suka yi masu wani tsari, suka shiga bayayyakin duwatsu, mutum 20,000 ɗin nan suka shiga bayan duwatsu suka ɓuɓɓuya, ba za ka gansu ba. Lokacin da sahabbai da mutanen Musa salama suka zo wurin wannan wadin ba mutum, kawai sai suka ji ana musu ruwan kibiya, baka san daga ina take fitowa ba. To akwai mutanen Makka kuma wanda su sun shiga addini amma sababbi, ba su saba da irin wannan yaƙin ba. To su suka fara yunkurin gudu, sai abin ya zama ya rikice, sai aka kama gudu. Da aka fara gudu aka ja, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam daga inda yake bai matsa ba. Daga nan da ya ga an gudu sai ya ce wa Abbas yayi kira. Da Abbas ya tayi sai ya fara kira, ya ce ya muhajirin, ya ku muhajirai, muhajirin wanda kuka hijira kuka ba Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuna ina? Ya kira ansaru, ya ce ya Makarazu ibn al-Harisu, kabila ce, suna jin an yi wannan kira, shi yasa kuka ji Allah ya kira su, ya ce da shi annabin sallallahu alaihi wasallama da wanda suka bi shi a farkon lokaci da wanda suka bi shi a ƙarshe, wallazina tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, dukkan su Allah ya ce ya ba su aljanna. Saboda me? Wannan jajircewa fa ba garinku ba, kamar daga nan ka tashi ka tafi wani gari, daga garin ka wuce wani gari fada, ya kace gani? Aka je wannan wurin da aka gwabza wannan yaƙi, su kuma suna jin an kira su, an kira ya Makarazu ibn al-Haris, ya ku Makarazu ƴaƴan Harisu, suna jin wannan kira na al-Abbasu suka ce lalle annabi ne wannan kiran. Da suka tashi dawowa Ba su ma san da me za su haɗu ba. Sun dawo ne da niyyar ko mutuwa ce ko ma menene kawai a haɗu. Sanda suka dawo kuma shi kuma da ya tashi shine Allah ya cewa wa ma ramaita iz ramaita walakinna Allah rama. Kawai yana sa hannu ya ɗebi ƙasa. Ya tashi ya nuna kafiran ma, ya ce kai kafirai ana rasulullahi la kazab. Ya ce kai ni ba manzan Allah ne ba ƙarya ba ne. Ai za ku ji gayu suke cewa ba ƙarya. Ko gaye da ya ga abu ya kai abu kaga ya ce ma kai ba ƙarya, to abun fa na gaske ne. Duk wata haddasa an goge mai ita. Faɗan nan da ya ce ni fa annabin Allah ne, saboda shi kasantuwarsa rahama ga al'umma baya abubuwa ne ya kawo wani abu na azab. Kankace kwabo sai yaƙin ya karye musu. Wannan ƙasa da ya saka duka kafiran sai suka zo ba sa gani. Allah ya ce jifan nan da kai annabi ne ya jefa, amma saboda girman Allah a wurin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba kai ka jefa ba, ni na jefa. To jama'a mun zo ƙarshen wannan abun ko? To jama'a ku yi haƙuri, kun san karatun maulidi muke yi, ya kamata a ce mun tashi. To amma karatun maulidi muke, duk da haka wannan karatun da muke mun tsallake wasu bayanai, don ba haka ya kamata mu yi shi ba. Muna wannan karatun da ma muna ɗaukan watan gaba ɗaya muke yi. To amma saboda an zo da shi a kusa ranar maulidi, wannan littafin ba zai karanci duka ba. Dole sai dai mu rage shi ranar da za mu yi maulidin mu ƙarasa shi. To ya ce ina ne muka tsaya? Ya ce faliza bal fauka haza kulluhu min juz'i. A badarun ya ce laisun shi annabi zaki ne izana zartahu idan ka saukan masa. Baharin ya fidin nadahu, kuma shi teku ne mai ambaliya. Domin shi annabi shine wanda aka zo ka ce ya rasulullahi wai mu kabila kaza asalin mutanen wani gari ne? Annabi ne aka zo ka ce wai ya rasulullahi a yaran mu me ake nufi da kaza? Ya ce ma ai kaza kaza ake nufi. Wai mutanen gari kaza daga ina suka zo ne? Ya ce a asalin su wane ne ya fara zuwa sannan ya zo. To baharin shi teku ne. Bal fawqa haza kulluhu min juz'ihi. Kai Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya ce duk wannan abun ma da ake faɗa, wannan kaza ne an shayar da girgije da shi an yi kaza, ya ce wannan faɗi yanki ne daga cikin annabi. Yace mal juza indal kulli, wa yake in aka ce ga me gaba ɗaya, ina magana wani yanki? Yanzu ina aka ce ga mai shagon siminti a nan wurin, kana son siminti, ga wanda zai daga waya ya kira Dangote, sai wani ya zo ya ce kai kana son siminti, sai wannan sai kaɗai ya daga waya ya ce bari in kira Aliko Dangote ina son siminti, sai wani yana ce maka a ga mai siminti a nan wurin. Allah sa kun fahimci misalin. Sai wani ya ce, sai wani kawai ya zo ya ce wallahi siminti nake so. Siminti kake so, ana zaune a nan wurin ina son siminti. Sai ya ce amma bari in kira Dangote in ji. Sai kake ce masa a ai ga wani mai shagon siminti a nan. In ana magana Dangote, ana magana mai shagon siminti a nan. Ko kun bayanci magana Shehu Ibrahim da yake magana a nan? Ya ce to wato a nan abin da yake cewa ina wurin? Ina wurin? Yawa ina? Ina? Yawa maljizu indal kulli. Wa yake magana yankin ana magana mai gaba ɗaya? Abu da zan kare maka misali, a ce ga wani kogi, ga wata korama a ɗan nan wuraren. Kamar yanzu a ce muna da wata korama a wata unguwa, ko swimming pool ɗin nan da muke da shi a wuraren da ake yin swimming pool haka, gidajen kamar Hamdala, ai akwai swimming pool. To yanzu idan mutum yana maganar ruwan teku, mai swimming pool ɗin nan zai sa baki? Idan mutum yana maganar teku, to shi sa ya ce wannan ai ana magana gaba ɗaya, in ana magana annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to kawai kowa sai dai a rufe. Yace to mal kullu mal juzu indal kullu, wa yake maganan yanki ana maganan mai gaba ɗaya? Ma adanahu, wai menene ya kusanta Allah da annabi ne?
Sallallahu alaihi wasallam.
Soyayya, ƙauna, soyayya ita ta sa annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu abin da ya samu a wurin Allah. Na Faliza izaramal baligu sana'uhu ma na lafi madahil janabi munahu. Shi yasa saboda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam mai gaba ɗaya ne, duk sanda mai yabo ya so ya yabi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai samu abin da yake buƙata ba. Sai yayi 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 har fadar bege ya rasu bai gama yaban Annabi ba. Kun fahimta? Shi yasa kuke shi cewa walakinnahum qad gadaru mutaraddama fa asartu hubbal Mustafa duna gairihi walau Ummu Kulsum walau kala Maryama. Yace fa wallahi ma fi qalbi hazzin li gairihi fa ghayr Rasulillahi laysa li ta'lam. Duk da wannan makamin da waƙa ya ku duba su Yusuf Labahani sun zo sun waƙa wani yawa Annabi baiti 1000, da Shehu Ibrahim ya zo sai da ya baiti 4000. Amma duk da haka duk abin da za ka yi a wurin Annabi, Shehu Ibrahim ya ce ga sun bar wawan daji, kowa ya zo sai ya samu inda zai yabi Annabi. Duk yabanka sai ka yabi Annabi, ka yabi Annabi, amma ba za ka samu abin da kake so ka ce ka aika ka ƙarshe ba. Duk mawaƙan nan da suke wa Annabi waƙa kullum so yake kakaro sabuwar waƙa a ce ta fi wacce. To saboda haka mutum ba zai samu abin da ya samu a cikin sa fi madahi ba. Yace ya Mustafa akawani, ya zababban ya kasantattu. Yace abdan janabikum, ya ce gabawa a gefen ku Barhama, shine Barhama. Kuna jin fa yanda malamai suke, wasu suna can suna yawo shine Allah, wasu suna yawo sun daina sallah, ya ɗauke musu komai. To gashi abin da yake cewa shi da kansa. Shi yasa duk irin waɗannan littafin mutum kaka je kai mafasara. Shehu Tijjani ya ce kai jama'a da kun ji an ce na ni na faɗa abu, to ku je ku duba Qur'ani da hadisi, in yayi daidai da su to ni na faɗa, da ya saba ku aje ba ruwana, ba ni na faɗa ba. To haka duk malamai, shi kansa Shehu Ibrahim din a cikin littafinsa kana cewa kafani kafani ma baki fala ara fasadan salahan bal udimu kafayi. Allah ka tsare ni har abada an gabar na an ce ta yi daidai. Inda yake cewa ala zada rajna lama nama, mu akan haka muke. Saboda haka kar ka ga wasu suna barna wasu kai musu hukunci duka. Kai dai ya ga wa mutum gaskiya, in Allah ya mai shirwa ne ya karɓa, in ba mai shirwa ba ne ka ƙyale shi, ai sani daban shirya daban. To gashi dai ya ce abda janabikum, ga bawa a gefen ku. Annabi Ibrahim ne yake faɗa, Barhama, Shehu Barhama, fashfa fihi ma ajanaitu, ka cece shi akan abubuwan da ya na laifinsa. Ma ajanaituhu, laifukansa da ya ka cece shi. Anas dan Maliku yana gaya wa Annabi ka cece ni. Shekararsa 9 yana aiki a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kadimin Annabi ya ce tun da yake Annabi bai taɓa matsawa ba, bai taɓa ganin bacin ran Annabi ba. Shekara 9 yana mai hidima. Amma ya tare manzo Allah ya ce ya Rasulullahi ka cece ni. Ya ji Annabi ya yi shiru. Ya ƙara cewa ya Rasulullahi ka cece ni. Da Annabi ya ja faɗa, Annabi ya ce zan cece ka. Ya ce to ya Rasulullahi ina zan ganka a lahira? Ya ce to ka duba ni wurin da ake auna aikin bayi, ko ka duba ni wurin sirati. Kun fahimta? To wannan ya ce to ga Barhama. Jama'a kun fahimci wannan? To saboda haka duk abin da zaka idan ka tattara waliyan duniya gaba ɗayansu, kaf waliyan duniya da dukkan mukamansu, kaf ɗinsu ba su kai sahabin Annabi ɗaya ba. Ka ga yawa kowa wannan kaf waliyan duniya. Ai kuna ji shi ma Shehu Ibrahim yana cewa watilliquni bisa likina alimtu Abi Bakar al-ala wazir al-mutabbai ko wa umarun al-faru uhibbi yaman gada siratal lana wasadal janani sumaidai wa Usman zunurai nuwa'i kalamuhu wa jami'uhu izla tahina mujammai ko kaza babuhu ya tafi mufakkamu babuhu Aliyu waliyul haqq ya ce hisnul mumannai mufakkamu babuhu wanda Annabi ya ce shine ƙofar ilimin. Jama'a ba lokacin da za mu tsaya wannan fasare fasare.
Amma dai kuna ji shehun ya ce ya kira Sayyidina Umar ya ce ka riskar da ni da su in samu ni ma in gansu. Ko kun bayyanta? Shi Shehu Ibrahim ne yake cewa ka riskar da ni in gansu. In ya fisa zai nemi ya gansu. Ka ji mace yana neman ya shiga shugaban kasa, ai kasa da shugaban kasa yake. To saboda haka jama'a, in ka tara kaf waliyan duniya ba su sahabi ɗaya ba, kowanne tsaya shan shi a matsayinsa, kuma ba su ɗora wani akan halaka ba, ba su ce kai masa salati ba ko kai masa kaza. Su dai shi waliyi muallimul khair ne, malami ne, man yudilillahu falan tajida lahu waliyan murshida. Duk mutumin da Allah ya zaɓa ba zai hada shi da wali da zai shirye da shi ba. Shi aikin wali ya dora ka zama mutumin kirki, dinga yin istighfari kaza, dinga yin salati kaza, dinga taruwa ka ciyar da mutane a murna haihuwa annabi, i kaza i kaza, shi ba nuni kawai yake. To aikin wali kenan. To jama'a ya ce yawwa ko yawwa, to abda janabikum fa barhama fashfa fihi ma janatu kashite su akaricu, ya ce ka fitar da shi min lailil jahalat daga daren jahilci. Shehu Ibrahim yake wannan magana. Wa aksaril ada'a, ka yawaita masa ya samu kyauta, kai ya hazabi ma ya hawahu, domin shi ma ya tsira da abin da ya sama na rabansa. Kowa a cikin mu nan zai je lahira ai da rabon da ya sama zai shi lokacin rayuwarsa. To wai ya ce shi ma dan ya tsira da abin da ya sama a cikin rayuwarsa. Ko ya ce azaka salatin, salati mafi tsarki ma assalamu da aminci musarmadan ya tabbata sarmadan in muku da Hausa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lil Mustafa, ga Mustafa zababban nan, almarju faida hiba'u, wanda kyautarsa take ake fatan kyautarsa take kwararo wa mutane. Wa alin, da alayensa, wa ashabi, da sahabbansa, ma da inda a lokacin da mai kira ya kira. Jama'a kun ga lokacin da mai kira ya kira, ai mun daɗe muna wannan karatun, ba sai mun fassara shi ba. Dan da mai kira ya kira ai kun san ba a canzawa. Iza ja ajaluha, ai ba amma bayani ba. Yace to ma da inda a lokacin da mai kira in ya zo, wanda shi baya tuntube, eh labbi laula akartani ila ajalin qaribin fa saddaka wa kun minas salihina. Yace ina wallan iza ja ajala, ya ce ai mun lokaci ya zo, abu ba ma jinkirtawa. Yace to kai a wannan lokaci in ya kira, ya kairi manyan tabuhul arwahu, ya mafi alkhairin wanda duk mai neman matsayi da annabi ake nema, wanda ya masa salati ɗaya Allah zai ma goma. Jama'a ya san girman salatin Allah a nan wurin? Wanda ya ma goma Allah ya ce zan ma 100. Ba a nemi samun zuwa sama da shi ba. Wanda ya ma 100 Allah ce zan ma 1000. To wannan da shi ake samun ɗaukaka. To jama'a, abin da makaranta daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda makaranta da kuskure Allah ya gafarta mana. Wurin da za mu tsaya ba shi ne ba, amma dole za mu tsaya a nan. Sai dai idan ranar ta zo in tsallake zami mi tsallake, amma ba a zo inda ya kamata mutum na ga kamar akwai sauran karatun da yawa. To in Allah ya sa muna raye bayan wannan, in muka gama za mu iya zuwa mai fardil abadin karatu wari wari, mu fitar da shi, kowane baiti mu haɗa shi da abin da suka dangantaka da shi. Amma tun da karatun sauri ne ba zai ɗauka ba, sai dai kawai a highlighting dan mutum a samu a fahimci ina aka dosa. Ka san asalin annabi, ka san masafitar annabi, saboda kada ka je na cewa qul inna ma ana basharun mislukum, ni mutum ne kaman ku. Faɗa ce fa tashi. Ko ka je na cewa la tafaddiluna ala Yunus bin Matta, ya ce wa sahabbansa awa ya za ku ringa fifita na akan Yunus dan Matta? To da yake gaya ma ba gaya maka ba ne yake yi. Kana ina babban mai kuɗi zai kalli wanda bai da kokobo, yana da gida ya fi 100, ya kalli wanda bai da kokotan fili ya ce ai mai gidana ne. Ko ba ku taɓa ganin haka ba? Za ka same shi yana gida sun fi 100 nasa, amma yanzu yana cewa ai mai gidana ne, aiwa ne, bai ma kiran sunanka, amma yana ce maka mai gida. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya Yunus dan Matta Yake ce masa, a kar ku dinga fifita na akan Yunus dan Mata, ku daina cewa na fi shi. Kai sai an gaya ma wanda Allah ya tara annabawan gaba ɗaya ya ce musu in kuka same shi to kun tashi ba annaba, kun zama mataimakansa. To sai amma magana. To wannan shine abin da yake faruwa. Abin da makaranta daidai, Allah ya ba mu ladansa. Ta tabbata ranar Juma'a ne za a yi maulidin, haka ne? Oke, to da na ce kamar ran Juma'a kace za a saka shi ko ranar da muke yin karatu ko? Oke, ran Asabar aka saka. To ran Asabar aka saka, to Allah ya zaba mana abin da ya fi alheri. Asabar din ta yi. To yanzu ranar Juma'a ba za mu yi karatun ba kenan ko? Oke, to ran Juma'a sai mu ƙara ragewa ko? Ranar Alhamis, ran Asabar din kawai sai a yi maulidin. To shikenan, Allah ya shiga mana gaba. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.
Allah ya ƙara albarka. Allah ya ƙara albarka, mun gode akan Allah. Alhamdulillah. Kullu khair. Masha Allah.